Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe. Kashi na 15. Aslam ne da Sa'ariyan cikin gigita suka yi inda Aisha Farida ta faɗa, wanda a tare suka ja wani irin ajiyar zuciya mai ƙarfi. Dan ganin Allah ya kiyaye tahowar nan nata da ta a ƙasan. Wasu sojoji ne wanda cikin ikon Allah ɗaya daga cikin su ya nasarar tare ta, yana kama ta tare da taɓe ta. Ganin har a lokacin sojan bai sauke Aisha Farida daga cikinsa ba ne, ya sa Aryan cikin ɗaga murya ya ce, "Dalla malami, ɗan sauke ta. Ka riƙe ta goya ta zaka yi ne ko kuwa haɗa ta da jikinka zaka yi ku koma ɗaya?" Ji haka ya sa sojan sauke Aisha yana kallon ta tare da cewa, "Please be careful of yourself, okay?" Sama Aisha bata tsaya bi ta kansa ba, inda mamalanta na take tsaye har a kuma wannan lokacin sojojin bindigoginsu na akanta. Rungume mamalanta na ta tare da fashewa da kuka. Murya Hajiya Labina ne ya katse su tana cewa, "Ku yi maza ku sauke wannan bindiga da kan Hajiya Hadiza." Ta yi magana ne cike da ba da umarni, hankalinta a tashe, don har duniya ta naɗe ba za ta taɓa manta da macen da ta zama sanadin farin cikin yayan nata ba. Kun san mamalanta na da sanin yadda ake tijara, talaka mai faɗin rai, ba ta yarda da raini ko wulaƙanci ba. Cikin zafi mamalanta ta ce, "A Alibina, kar wanda ya sauke bindigarsa daga kaina, so nake su mai da bindigoginsu yanzu. Maza ku ɗaura ta, maza ku ɗaura ta." Ta yi maganar nan cikin daka tsawa tare da kallon murtuka murtukan sojojin da fuskar su babu imani, a shirye suke su yi kisa. Ci gaba da magana mamalanta na ta tana cewa, "Ba umarni ne hajiyar ta baku ba, ko kuwa bata isa da ku ba ne ba?" A a a a a, kar wanda ya mai da bindigar nan a kanta," cewar Hajiya Labina tana faɗin, "Dan Allah Hajiya Hadiza, ki saurare ni ki kuma fahimce ni." Kafin mama ta ce wani abu ne Hajiya Kubra cike da rudewa ga baki ɗaya duhu duhu take gani. Cikin wani irin murya na rawa ta ce, "Me ya kawo ki, Hadiza? Me kuma kika zo yi a nan?" Wani irin kallo mama Lantana ce mata, kana ta juya tana kallon Aisha da har a lokacin tana rungume da ita tana zubar hawaye. "Iyata ce ce sanadiyar shigowa ta cikin gidan nan, kuma shigowarta ita kanta aka ne, dan ba dan ita ba kuma da na san cewar nan gidan Alhaji Abdu ne, da babu abin da Aisha za ta zo ta yi a cikin gidan nan. Kin ga kuwa komai zuwan akasi ne. Kin yi min kuma ki yi ma 'yata, ai ko kin ga hakan ba zai yi ba ko? Da kin kuskura kin bugi Aisha Farida, wallahi tallahi ba zan jira hukuma ba, ni da kaina sai na yi miki duka a cikin gidan nan." Cikin wani irin daukewar kai Isra ta ce, "Ke malama, wace ce ke? Mommy, see how she is talking to you, amma kun kasa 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 da ita, tana talaka." Tas Hajiya Lubna ta wanke fuskar Yusra, wanda cikin gigiciya ta dago tana fashewa da kuka tare da cewa, "Wace ce ita? Akan talaka kika mare ni?" Daga hannu ta za ta kuma wanke fuskarta da mare. Aslam ya saurin riƙe Mam Lubna. "Please, easy, please. Ki yi haƙuri Yusrat, yarinya ce har yanzu bata iya magana ba." "Ƙarya ne wannan, she is almost 25 years, a ce bata sanya ake magana da babba ba." Nawas ne ya kalli Mom Lubna tare da cewa, "Mom, I didn't understand everything. Mommy, wace ce mahaifiyar Aisha a tare da mu? Ita din wace ce? Na ga alamun kin nuna sanayya a ganin ta na farko da kika yi." Kallon Nawas sai tana cewa, "Yusra, ban taɓa nuna miki fushina ba, amma yau kin gani, to komai zan yi miki akan Hajiya Hadiza. Shin kun san wace ce ita ma kuwa? To matar Alhaji Abdulkarim ce." "What?" Yusra ta yi magana tana dafe kirjinta tare da kallon Momi. "To yanzu sun rabu ne?" Ta furta magana cike da mamaki, wanda jin haka ya sa Hajiya Kubra saurin juyawa da sauri tana shirin barin wurin. Bayan ta Aryan ya biyo, wanda sam bata lura da shi ba. Hajiya Lubna ce ta ci gaba da cewa, "Bai taɓa sakinta ba, kuma har kwanan gobe da igiyoyin aurensa a kanta. Mutum ne kirki ce, yar gidan mutunci." Mam Lubna ta kare magana tare da kallon inda take hango Mama Lantana. Wayan ta gani ba sa gurin, alamun sun daɗe da tafiya suna ficiya daga gidan. "Hasbunallah, na wasu ka taimake mu, duk inda Hadiza take ka nemo ta a yanzu. Ita ce farin cikin Alhaji Abdulkarim, wanda tsawon shekaru 30 yake yaƙi amma da ciwo a zuciyarsa." Kamun ta ƙare magana ne tunin Nawas da Aslam suka juya tare da barin wurin, suna nufar farfajiyar gidan da sauri har da gudunsu. Bangaren Hajiya Kubra kuwa, tana sauka daga stairs jikinta ko ina rawa yake. Kira wayar kanwar nata ta, wato Hajiya Ramatu. Kira ɗaya biyu ta ɗaga wayar. "Rahama, ina cikin tashin hankali. Wai babokan nan ya ce kurciya aka yi mata ba? Kuma ko shekara 5 ba a yi ba. Kika ce min ya ce ya mutu, shi yasa asirin da muka yi mata na tashin duniya tana karuwanci ne."
Ya ƙare, ya koma kan ɗanta Aryan yanzu. Cikin sauri Ramatu ta katse ta cike da rashin fahimtar maganar wacce take yi. Hajiya Kubra, wai maganar wace ce kike yi ne? Wacce ce banda wannan yar bokayen? Hadiza, Hadiza na ce miki fa, mahaifiyar Aryan. Tak maganar nata ya tsaya tana ɗauke wuta. Jiyowar da ta suka ido biyu da tsayayyen namiji yana wani irin huci kamar damisa. Bakinta na rawa, hannunta na makyarkata. Bata san lokacin da wayar hannunta ya faɗi ƙasa ba, ya tarwatse. Idanunta ne suka fara cikowa da wasu irin ƙwalla na tashin hankali. Aryan? Wani irin numfashi ya sauke, idanunsa na kaɗawa kamar jangauta. Aryan! Da kuma kiransa a karo na biyu. Na'am momi. Cikin wani irin murya mai sarƙewa ta ce, ka ji me nake cewa yanzu? Aryan, ka ji? Kallanta yana mata ƙur kamun cikin wani irin murya ya ce, eh, duka na ji komai momi. Ki ji daɗin rayuwarki. Yana faɗa mata haka ya juya yana barin falon. Tana kwaɗa kiransa amma a banza, don ko sauraron ta ya kasai. Farfajiyar gidan ya fita inda kowa ya taga-taga na mamakin wai dama Alhaji Abdulkarim yana da wata mata ne bayan Hajiya Kubra? Motar sai nufa kai tsaye, yana shigewa ƙirar Benz daidai yana fita daji na shigowa gidan. Ganin yadda Aryan ya fita daga gidan ya sa shi a jikinsa jin wani abu ne tamkar babu lafiya, ya furta a sarari. Su ga ɓangaren su Aslam tun fitar su ba su ga su mamalanta na ba, kamar walƙiya sun neme su sun rasa. Su ne har wajen layin daga ƙarshe ne Aslam ya jiyo cikin sauri don ya ɗauki motar shi. Da ya ɗauki motar shi su zama neman Aishar shi da kuma mamalantana. Ya juyo ne yana sauri ya ga motar Aryan na isowa, hannu ya sa masa yana tare sa amma sai ya wuce shi bai ko tsaya ba. A ƙarshen road ɗin ne ya ga Nawaz wanda shi ma haka ya masa baƙin wulaƙancin har da haɗe sa da ƙura ma. Bisa da kallo Nawaz ya ganin yadda ya ƙara gudun motar ma da ya zo dab da shi, alamun baya buƙatar wata magana a tsakaninsu. Shiru Nawaz ya a zuciyarsa yana tunanin ai dole Aryan kishi yake taya momin shi Kubra. Yana wannan tunanin ne motar Nawaz ya zo dab da shi yana cewa, ya dai shigo mu wuce da sauri. Da kuma sauri Nawaz ya nufi motar yana shigewa tare da cewa, yanzu mu nufi hanyar da masu adaidaita suke ne, kila mu same su a can. Aslam ne ya kalli Nawaz yana cewa, eh, hakan ko ya kamata. Bayan sun yi nisa ne suka hangi motar Aryan can da ya fakin a mararraba, ko zaman mai yake yi ba su sani ba dai. Aslam ne ya ce, bari mu nufi gurin Aryan mu ji shi mafitarsa. Yana ƙoƙarin rabas ne Nawaz ya sauran dakatar da shi da cewa, ai ko lalle kana so ya sauke haushinsa a kanka kenan, don ko mene Aryan yayi maka kaga ai kai ka ja maka kanka ko? Cikin rashin fahimtar maganar Nawaz ɗin Aslam ya ce, kamar ya kenan? Au, kai baka gane ba? Ko kishin to kishin momi Kubra yake, tunda shi ma a iya sani na bai taɓa sanin daɗi yana da wata matar bayan momi ba. Shiru Aslam yana shan jinin jikinsa kamin ya ce, duka wannan maganar ma da muke is waste of time. Mu tafi kawai, lokaci na tafiya, kar mu ƙi nasarar ganin su. Idan Aisha ta tafi ban san ina zan ganta ba, kuma hakan zai jawo mun nakasu ga rayuwata saboda ina mahaukacin santa. Wani irin kallo Nawaz ya yi masa lokaci guda, abin na neman zama masa rikici. Allah ko, to ai ba kai kaɗai ne ke santa ba ko? Ni ma ai santa nake yi. Wani irin kallo Aslam shi ma ya yi mana Nawaz ɗin, sai kuma ya numfasa ba tare da ya ce komai ba. Ya ci gaba da driving ɗin, bai kuma kallon Nawaz ɗin ba. Bangaren Aryan kuwa security ɗin layin manya mutum uku ya kira, wanda yana cikin motar shi suka iso. Fitowa ya dan dama tun a waya da ya kira su ya faɗa masu aikin da za su yi masa shine cire duk wasu CCTV kyamara na tun daga farkon layin har zuwa ƙarshen ta, su bincika masa abin hawan da suka hau da kuma lambar abin hawa. Ko da suka isa nan take suka fara aikin su. Yana tsaye yana kallon komai da komai da mai amfani da na'urar kwamfuta shi ma yana nasa. Minti 10 suka gano a daidaita ne ya zo wucewa daga wajen layin. Lambar a daidaitan suka ɗauka kamar su fara bincike. A taƙaice awa 2 tsakani aka gano inda mai adaidaitan yake, yayin da Sam Aryan bai tsaya wani dogon zance ba ya bayan mai adaidaita. Bangaren Hajiya Kubra kuwa yi ta tamkar za ta zauce. Cikin rufewar kai da kullewa ƙwaƙwalwa ta ɗaga waya tana sanar da daɗi duk abin da ya faru, sai dai bata faɗa masa maganar ta da Aryan ya ji ba. Wani irin kabara daɗi da hamdala lokaci guda yana godiya ga ubangijinsa. Tunda Hadiza tana cikin garin Abuja, insha Allahu neman ta ba zai gagare shi ba. Yanzu ga nan dawowa. Mutuwa tsaye Kubra ta Ta kasa datse kiran, sai shi da kansa ne ya haka. Tana tsaye ne kira Hajiya Ramatu ya shigo mata, inda cikin hanzari ta daga tana cewa, Ramatu, komai ya ɓaci. Aryan duka ya ji maganar da nake faɗa miki, kuma yanzu Alhaji Abdulkarim wani irin farin ciki yake da na faɗa masa ganin Hadiza da muka yi. Farin cikin da rabon da ya yi tun ranar da ya fahimci Hadiza na ɗauke da juna biyunsa, wato tana ɗauke da cikin Aryan. Ai wannan ɗaukin da farin cikin na gani. Ramatu, zan iya komai kar a bari Hadiza ta dawo gidan nan. Daga zarar ta dawo duka wani shiri na ya lalace kenan. Na tsani matar nan a rayuwata. Ki kashe ko nawa ne ki je gurin wannan boka da shi yayi aikin kar ta shiga duniya. A yanzu ma ya kuma kar fa su nasarar ganin ta. Yanzu kuwa Hajiya Kubra aikin san shi aikin shi da kin faɗa masa da kin ga biyan buƙata ne. Yanzu zan nufa jejin Suleja. Zama Aisha Farida tai tana numfasawa tare da kallon Inna Hansai da kuma Mama Lantana. Mama, ban gane ba, wai da gaske matar Dadi Marshal Abdu ne? Mahaifin Aryan? Rinsa ido Mama Lantana tai kamar ta ce, Aisha, haka ne, amma bana son wannan magana da kike yi. Yanzu a gobe za mu bar garin nan don bana son ido biyu da kowa na cikin wannan ahali ko dangi. Mama, me yasa to? Kawai saboda bayyana su gare ni. Bayyana wani tsohon sirri ne wanda ya shafi ni da ke. Sannan bana son haka ta faru. Cikin rashin fahimtar zancen na Mama Lantana, Aisha Farida ta kuma cewa, amma mama, ina so ki zauna tare da mijinki ne. Me yasa ke ba kya so? Shiru Mama Lantana ta kamanta ce, kina so ki ga ɓacin raina kenan? Girgiza kai Aisha ta cikin sauri alamun a'a. To tashi ki ɗauki buta maza ki alwala, sai ki zo ki sallah, sannan ki ci abinci. To mama, amma Aryan ai ba dan Hajiya Kubra ba ne ba. Sakin tasbahar hannun Mama Lantana ta da sauri tana kallon Aisha Farida tare da tambayar ta, me kika ce? Aryan na jikin ambata kamar? Eh mama, Aryan shine kadai dan daɗi, sannan kuma ni da kunne na na ji Aryan na faɗa ma daɗi cewa Hajiya Kubra ba mahaifiyarsa bace ba. To idan haka ne, ke ne? Wani irin duk Mama Lantana ta kamun ta ce, Aisha, Aryan dama yana raye? Tabbas shi ɗin ɗana ne na cikina, kuma yayanki ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aisha Farida ta magana tare da dafe kai, tana dafe ƙirjinta da ke harba mata da ƙarfi ƙarfi. Ganin hazo hazo take yi tare da yin lu. Sai lallami Inna Hansai da Mama Lantana suka yi suna saurin tallafo ta tare da girgiza ta suna kiran sunan Aisha Farida, wacce take jin muryarsa a sama. A nan kuma take addu'ar Allah ya amshi rayuwarta da ta ci gaba da ganin yayin ta jininta a matsayin kwartan da ya nasarar lalata mata rayuwa da ƙarfin izzarsa da kuɗinsa. Hajiya Kaka ne da Mamlubuna suka nufo ɓangaren Hajiya Kubra da ta kasa zaune ta kasa tsaye. Hajiya Kaka sai goge hawayen take da haɓar zani. Kubra, Kubra, shine abin da take cewa kenan cikin tsananin ɓacin rai. Dakatawa ta da kai kawon da take tana faɗin, na'am Hajiya. Amma ke kuwa an yi mara imani. Yanzu Kubra shekara 30 Alhaji Abdu yana son ganin matarsa a rayuwa, amma ke kuma a yau rana ɗaya kin kura ta zo har gida? Haba Kubra, anya kina ƙaunar Aryan kuwa? Kina kuma ƙaunar mijinki? Kina ƙaunar kuma farin cikin su da walwalarsu da kuma kwanciyar hankalin su kuwa? Kai Kubra, ba ki da zuciya mai kyau. Wani irin kallo Hajiya Kubra ta yi ma Hajiya Kaka, kana ta ce, me kuma na yi Hajiya? Ce miki aka yi na yi wani abu ne? Ni fa ba ni na kore ta daga cikin gidan nan ba. Hasali muna tsaye a tare duka muka ga ta daɗe da barin wurin ba tare da duka mun ankare ba. Mamman Nawaz sai ta ce, amma kuma aikin gane ta lokacin da kika sanya a yi atakin ɗinta da bindigogi. Juyawa Hajiya Kubra ta tana kallon Momin Nawas tana wani sauƙi numfashi na tijara tare da sakin wani murmushi mai sauti. Ikon Allah, Hajiya Libna, wato dai ke ce taka faɗa ma Hajiya Kaka komai cewa ni ce na kori Hadiza daga gidan nan ko? Murmushi ita ma Libna ta kana ta ce, ko ɗaya. Ai idan kin ci kuskure ko laifi ban ga dalili da zai hana ni in faɗa miki ba. Na dai faɗa mata zuwanta. Sauran kuma Yusra ce ta ƙare mata komai wanda abin da kika yi bai kyauta ba. Oke, na fahimce ku. Yanzu wai duka kan Hadiza dai kuke wannan maganar? Yayi kyau. Matar da ta kasa muku halarci ta tafi ta tsige yaro a nono tun yana da shekara 1 a duniya. Na rene shi, na yi masa komai a rayuwa har ya kai wannan matsayin. Wai duk akan ta kuke ƙoƙarin ci min mutunci? Allahu akbar, dan adam kenan. Mai manta alheri. Babu komai. Za ku iya saka idan Marshal ya dawo ya sake ni na bar masa gidansa.
Muryar Yusra ne cike da rashin jin daɗi ya katse su duka yayin da take cewa, "No mom, you will not go anywhere. Kina tare da mu, ba za mu iya jure rashin ki ba. Muna son ki, mommy." Kallon Yusra Hajiya Kubra ta cike da makirci ta take cewa, "Yusra, ki yi haƙuri, ni ma bana son rabuwa da ku, shi yasa har na iya zama na rena Aryan har ya girma." Hawayen munafurci ta fara matsowa tana sa hannunta tare da cire kallabi irin kan nan ya ɗau zafi na damuwa. Har Aryan ya girma, I have never told him that I'm not his biological mother, amma a yanzu saboda bayyanar mahaifiyarsa a gabansa mahaifiyarku ta bayyana komai. Ban cancanci a yi min kara ba. Ita fa wanda kuke yi domin ta guduwa ta ta ci masa mutuncin aurensa ta shiga duniya. A yanzu gashi har da 'yar duniya ta samu wanda ba ta da uba. Ko a yaushe ta aure har ta haifa Aisha Farida? Wannan yarinyar 'yar zina ce, a yawon gararinta ta haife ta. Kuka ya sa ta sa tana nufo Momi Kubra tare da rungume ta. "Momi, ban taba ganin mace mai halarcin ki da karamcin ki ba. Kin riƙe amana wanda ko ku ba mu taba sanin ya Aryan ba ɗanki ba ne ba. Momi, ki yi haƙuri, su Hajiya Kaka ba su fahimta ba ne ba, kuma sun manta farkon faruwar komai." Wani irin kallo Hajiya Kaka ta bi su da shi tare da cewa, "Na san ki fa Kubra fiye da yadda kika san kanki, da haka babu abin da zaki ce min akan Hadiza na yarda. Na san ita wace ce, kuma na san iyayenta su waye. Komai ya faru da Hadiza kaddara ne, kuma idan wannan yarinya a duniyar ta haife ta babu komai. A bani ita, idan kowa ba zai riƙe ta ba ni zan riƙe ta, in dai daga tsitsan Hadiza ta fito." Sakin baki ya sara ta cike da magana irin na tsokanar jika da kaka ta ce, "Ta lalle Hajiya kuwa an daɗe da mallake ki. Ke a hir kar na ƙara jin wannan shashancin maganar, ranki zai ɓaci." Cewar Hajiya Libna tana juyawa a fusace tare da barin falon Hajiya Kubra. Bangaren Hajiya Ramatu kuwa kai tsaye wurin boka ta nufa, tana shaida masa duk abin da ya faru tsakanin Hajiya Kubra da Mama Lantana. Wani irin ihu bokan baƙi kirin yake yana watsa jajayen idanunsa akan kokon jinin da ke gabansa. "So kike a kora ta tabban zama ko so kike a kashe har lahira?" Cikin rawar jiki Ramatu ke masa kirari tare da cewa, "Shedani dan tsungul, bakin ciki shi ke saka ka farin ciki. A gama min da ita a yanzu kamun na koma. Ko sun nemo ta sai dai a tadda gawarta, ba dai a ganta a raye ba." Ya fara tsibirkansa yana yarfa abin hannunsa na bokaye tare da kallon Ramatu da ke gabansa. "To an amsa yakinki, amma kuma sai sun biya buƙata da ke. Yanda suke juyi a duburaki gwargwadon yanda ranta zai fice cikin azaba." Cikin hakan da tuno kuɗin da za ta samu wurin Hajiya Kubra ya sa Ramatu amincewa kai tsaye. A farfalandar dajin nan ta yi zigidar haihuwar uwarta, ubanta babu tsoron Allah bare gobe kiyama. Matsowa gaban bokan ne yana rufe mata ido da jan kyalle tare da saka ta haihuwa kan shimfiɗar fatar dabbar da yake kai. Tana jin sai yana sunkuyawa kamar akuya tare da shan kirjinta da suka tsiyace. Ɗago da ta jiya yana saka ta ta dafa ƙasa tare da juya masa baya. Abin da ka gani kasan shedan, abin da ya gani kasan shedan ya gifta. Katuwar jikinsa ya ɗago yana gwale bayanta tare da zungurawa yana sukuyawa a kanta. Yi ce kamar an ɓara ta don ba taɓa yin hakan ba a gidan aurenta na sunna. Kawai bala'i take ji tana ta haɗa gumi yanda bokan ke ɓararraka ta yana yi tare da tafkar jikinta, yana wani irin ihu mai haɗe da kiraye-kirayen shedaninsa. A wannan lokacin har jini na biyo bayan jikinsa da ya cire. Wani irin hankaɗa ya mata yana fara binta, yana nan a nan ne ta ga ta yaba ma aya zaƙinta. Wani ruwa ta ji yana yayyafa mata wanda tun daga nan bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Tsawon kwana 2 tana dajin, shi kuma boka na aikin lalata da ita tsawon kwanaki 2. Ita tana can kamar mai doguwar suma hattara dai. Girgiza Aisha Farida mamalanta nake tana kiran sunanta. Han sai taimake ni na kai Farida asibiti kar wani abu ya faru da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hannu ta ga an tallafo fuskar Aisha Farida kamun cikin sauri ta jiyo tana kallon bakon fuskar da bata san waye shi ba. Waye kai? Waye kai? Ta maimaita maganar har sau biyu a lokaci ɗaya. Kallon mamalanta na yi cikin wannan miskilancin da ya zama masa jinin jiki. Ko a wane yanayi yake baya rabuwa da shi. Motsa labbansa ya tare da kallon mama yana cewa Aryan. To masu saurare, a nan za mu dakata.